Wallahi Dr. Jaki, na rantsi da zatin Allah, Dr. Jaki, baka kai matsayin ɗalibi ba, ballantana malami. In zaka koma makaranta, ka koma makaranta, ka daina shirme. To babban abin da muke faɗa take wa mutane ciwo, musamman su Wahabiya, ku ji da kyau. Mukan fito mu ce muku ku maƙiya manzon Allah ne, kuna ƙin annabi, sai ku fito an mana sharri, mu an ce mana maƙiya an. To daga lahanul ƙauli ake gane ku. Yanzu me ya jawo ƙadiyar da Chief Imam na ƙasan Ghana, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa, yake cewa na muku lamanan jin daɗin duniya da lahira. Abin da ya faɗa fa kenan, babu kalman aljanna a cikin maganarsa. Su Wahabiya su suka rarumo sai suka ƙara kalman aljanna, su suka rarumo suka ƙara. Wanda a jiya mun yi karatu mun bayyana daga cikin manyan malamai wanda mun yadda da shi, sun yadda da shi, manyan malamai kuma malamin su ne na kalto Ibnu Kasir, malaman hadisi, an samu wanda ya ce yayi zamana ya rubuta wani takarda ya ce ya bashi aljanna. To Sheikh Nuhu Sharubutu yayi abu, wai me zai sa ba za ku tsaya akan Sheikh Nuhu Sharubutu, Sheikh Nuhu Usman Sharubutu ba, abu sai ya cilla ya cilla ya kai kan annabi? Wannan dalilin shi yasa muka ce ku makiya annabi ne. Ba abin da zai fitar da ku in ba haka ba. Me ya shigo da annabi da za a zo ana yi wa annabi gorin bai isa yayi kaza ba? Annabi ba, Dr. Jaki yake magana, bai isa ba, wane haka ya kira sunan annabi, kowa ne bai isa ya ba da kaza ba. Me ya shigo da annabi? Tsaya akan Sheikh Nuhu Sharubutu mu yi ta casuwa mu da kai, amma me ya shigo da manzo Allah? Me ya shigo da annabi Muhammadu? Wannan ne kuma idan mun fito mun faɗa, mun bayyana dalili, mun ce ga dalili kuma kiyaman manzo Allah ne, sai a ce mun muku sharri, mun muku kage. Kuma abin nan ba da molan ka muka faɗa ba, mun karanta a littafin ku, mun karanta, mun danna maganganun malaman ku, ba ɗaya ba ba biyu ba. A ƙasan nan Najeriya aka samu ɗan babban shehin Izala, kuɗubin Izala, ya fito ya ce akan me za a zo wata ta yi magana akan annabi a je a kashe ta? Ya ce mun zo muna fifita san annabi akan Allah, akan Allah. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan, daga cikin mutane akwai wanda yake ɗaukan ya aje Allah, ya ɗauki gumakansa ya zama da shi ya fi so. Wannan ayar yake nufi ya ajiye ta akan manzon Allah. Wato manzon Allah shine a faɗansa, astaghfirullah, astaghfirullah, manzon Allah shine gunkin da muka ɗauka muke son sa muka bar Allah. Yace ba annabi ba, annabin ɗan garin ku ne. Ba wahabiyan da ya fito ya ce uffan saboda annabi ya taɓa. Ba wahabiyan da ya fito ya ce mai uffan saboda manzon Allah ya taɓa. A fito a ce muku maƙiya manzon Allah, ku ce an muku ƙagi, an muku sharri, ku ne ahlus sunna, ku ne masu kiyaye. To ina sunnar take? Haka sunnar take da ruguje girman annabi da nuna manzo Allah bai kai ba. Allah ya tsine wa wannan sunnar albarka da za ta ruguje girman duk sunnar da za ta ruguje girman annabi, Allah ya tsine mata albarka. To wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine, abu na uku, afwan, abu na uku shine kadiyar da suke kira tauhidi, tauhidi, tauhidi. Ba wahabiye kai, ba wahabiye kai ne zaka kira tauhidi? Lalatacce mai bautan gunki, kai ne zaka kira tauhidi? To mu zo mu bauta Lata da Uzzanka kenan? Kai ne kake maganan tauhidi? Kai kake maganan tauhidi? To amma in maida jelattar waɗan ya koma bakinta, in ɗauko maganar daga yadda take. Shak Nuhu Sharubutu, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya zo ya yi magana, ya ce Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce da mintu lakum sa'adatar duniya wal akhirah, na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Ya ce ni ma bisa harshen Shehu na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Shikenan Wahabiya suka tashi, wu an ɗauki muƙamin Allah an ba wa shi, an ba wa haka shehunanmu. Wa yake cewa an ba da aljanna? Shi fa bai ce aljanna ba, ya ce na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Su kuma suka dinga cewa an ɗauki muƙamin Allah, an ɗauki muƙamin Allah. To yan uwa, da sawa'un kai ba wahabiye ne ko kai ba wahabiye bane, cire son zuciya, ɗauko hankalinka da Allah ya baka. Kar ka yi amfani da fikirar dabbanci na wahabiyanci, ajiye a gefe, yi amfani da hankali.
Me muƙamin Allah a gurin cewa na lamunce maka jin daɗin duniya da lahira? Me muƙamin Allah? Gaya mana wani irin muƙami. Me muƙamin Allah a gurin da ake cewa an yi shirka? Me muƙamin Allah har ta kai ana cewa an ya bada aljanna, ya bada aljanna? Manzon Allah ma sai aka kira sunan manzon Allah. Me ya shigo da annabi? Shi ma bai kai ya bada muƙamin Allah ba. Sai su ce kuma a manzon Allah in ya bada aljanna, ai annabi ya bayar a cikin hadisi, sai da Allah ya mai wahayi. To ishkalin da za ku faɗa na farko, na farko, ƴan uwa da Allah a ji wannan da kyau. Ishkalin da za su faɗa na farko, idan ka ce wannan abin dan na ce na baka jin daɗin duniya da lahira, ka ce na yi shirka, ka ce wai mutum na ce na ba wa wani aljanna, ka ce na yi shirka, to farko wanda ka fara zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin baku da hankali, baku da wayo, baku da tunani, ba ku san me kuke faɗa ba. Sannan zagin kuma har kan Allah tabaraka wa ta'ala, domin abin da yake akwai, in na ce na baka aljanna ya zama shirka, wannan abin shirka sunansa. Sai aka samu manzon Allah kuma ya ce wa wani sahabinsa na baka aljanna, ma'ana kana zargin manzon Allah ya shirka kenan. In ka ce a na annabi ba shirka bane, ai wahayi aka yi mai aka ce yi, ma'ana Allah ne ya koyar da manzon Allah ya shirka. Kaga yanda maganar ta koma? Kun ga yanda hatsarin maganar ta koma? Daka idan na ce wani malami ne ma ya taɓa fitowa ya ce kalman cewa na baka aljanna shirka ne, duk malaman duniya muna cikiya, duk malaman duniya, kowane malami ne a fito da shi wanda ya taɓa sunan wannan abin shirka. Fito mana da wannan malamin, kowaye shi, mu caje shi, mu jijjiga shi, mu ji, fito da shi. Ko sunansa Ibnu Taymiyya, mi mai naɗin tarwaɗa, fito da shi, ina yake? Dabbobi kawai, lausa na kafirta al'umman manzo Allah yana yawo a kwakwalwanku, har kun je kun zagi annabi, kun zagi Allah, ba ku sani ba.
Dama ana da haushin Izala.
Koma gida dan ubanka, koma.